Wa barakatuh. Yan jama'a musulmi, yau muna Asabar 21 ga watan Zulƙaida, wata na musulunci na 11 na shekarar 1447 hijiriya, wanda ya daidai da 9 ga watan 5 2026 miladiya, inda muke ci gaba da karatunmu na Daw'ul Musalli na Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo ta game da Allah bi rahmati, wanda yana tunawa mun kawo gab da ƙari babi na farko da yake ya tsara shi bisa ga babubuka guda biyu. To yau muna gab da ƙari babi na farko, babul qada, wanda ya tuna mun shigo inda yake magana wanda ya bar sallah da ta uku, sallah uku uku, wato ba da ta uku ba, wanda ya bar sallah uku amma bai san wadda ya fara bari ba, ko ya bar sallah huɗu bai san wadda ya fara bari ba, ko ya bar sallah biyar bai san wadda ya fara bari ba, ko ya bar sallah shidda bai san wadda ya fara bari ba, ko ya bar sallah bakwai bai san wadda ya fara bari ba, ko ya bar sallah takwas bai san wadda ya fara bari ba, ko ya bar sallah tara bai san wadda ya fara bari ba, ko ya bar sallah 10 bai san wadda ya fara bari ba. Shi na mallam da ya kai irin wuraren nan sai cewa ma haza da duk abin da ya dabaranci wannan. Da shi na za mu dawo mu gani. Amma ina so in tunatar da junanmu wannan hukunci ya aza shi ga wanda ya ɗau wa wajibun sharɗan tartibu. Amma idan ka ɗau wajibun sharɗan tartibu, to ba wannan hukunci za a wa mutum ba, kuma kai ba a kai ne za ka hawa ba na ramka sallar. Wanda ya ɗau wajibin sharɗan, to shi zai ɗauka wannan. A nan ya ce wa fi salasin sab'an kazalika fi arba'in salasa asharata laka ihda ishirina la khamsin hakaza fi sittiha wa sab'iha wa ma haza dabiduhu an tadribal mansiya fi aqalla bil wahid minhu fa. Kenan wa fi salasin, wanda ya bar sallah uku bai san wanda ya fara bari ba, malla ce sab'an sai sallah bakwai. To abin da annan ba sallar yini guda ta ba fa, sallah ce ta kwanuka. Misali yanzu mu ce nan irin sallah uku ɗin ga sunan a yau, misali ran Lahadi sai ka bar subahin, sai ka ci gaba da sallolinka na yini, wato ka yi azuhur, la'asar, magriba, isha'i, subahin. Kaga an waye garin attinin. To da an ka taho bayan ka subahin, sai ɗaya kuma baka yi azuhur ba, baka yi azuhur ba, sai ka ci gaba da sallolinka, la'asar, magriba, isha'i, subahin, azuhur. Sai ɗaya kuma aka waye gari yau ran Talata kenan, wato bayan ka azuhur sai kuma baka yi la'asar ba. Kana nan kana riƙe da subahin, azuhur, la'asar. Amma shin subahin ka bari ran Lahadi, ko subahin ko azuhur ka bari ran Lahadi, ko kuma la'asar ka bari ran Lahadi, ko a'a subahin ka bari ran Attanin, ko subahin azuhur ka bari ran Attanin, ko la'asar ka bari ran Attanin, ko subahin ka bari ran Talata, ko azuhur ka bari ran Talata, ko la'asar ka bari ran Talata. Amma da in don waɗanga salloli daga yini aka yin su, to haka suka jere azuhur, subahin, azuhur, la'asar, lalle su ni bari, sai dai ba ga yini guda na bar su ba. Kai la'alla ko ba ga irin wanga tsari da na rubuta a nan ba, kila ma ya can sai da an kai wata guda baya bar subahin, ya ci gaba da salloli ramkawa. Sannan bayan wata guda kuma sai bar azuhur. Ana nan ya ci gaba da salloli, bayan ma wata guda sai bar la'asar. Bai manci lalle azuhur da la'asar, bai manci subahi da azuhur da la'asar daga lalle inda suna suna, sai dai tartibin su ya sha min kai wani lokaci na fara barin su. To a nan za ka dawo sai ka yi subahin, azuhur, la'asar. Ka dawo ka koma cewa subahin, azuhur, la'asar, ka samu shidda. Sai ka mai da wadda ka fara da ita, sallah bakwai kenan. Wato abin da annan tsarin, tunda ka ce yan sallah uku ta, to in za ka ramka su sai ka ce uku sau biyu, In ka ce uku sau biyu sai su baka shidda, sai ka mai da wadda ka fara da ita. Don a ƙarshen wannan babin za mu ci mun da cewa dabiduhu an tadribal mansiya fi aqalla bil wahid fa fi aqalla bil wahid fa. Wato abinda a tsarin wannan zaka bugi mantattar sallah da abinda bai kai da biyu ba. To ashe nan bugun mantattar sallah da abinda bai kai biyu ba, wato sai ka ce uku sai ka buge ta da biyu, uku sau biyu sai baka shidda. In baka shidda sai ka bai da ka fara da ita. Don haka za ka yi sallah bakwai. Shi na mallar wa fi salasi, inda ya bar sallah uku. A kula nan ba ciki ba ta yini guda ta ba, sab'an sai ya sallah bakwai. Kazalika ya ce kamar haka, kazalika kamar haka, fi arba'in, inda ya bar sallah huɗu bai san wadda ya fara bari ba. To tun da ya bar sallah huɗu bai san wadda ya fara bari ba, sai ce salasa ashara talaka, sallah 13 sun tabbata gare ka. Salasa ashara talaka kenan nan in ana biye kenan sai kai subahin ɗaya, azuhur biyu, la'asar uku, magriba huɗu. Ka dawo subahin sai ta koma biyar, la'asar sai ta zan shidda, azuhur sai ta zan shidda, la'asar bakwai, magriba takwas. Sai ka koma subahin tara, azuhur 10, la'asar sai ta zan 11, a magriba ta zan 12. Sai ka maida subahin wadda ka fara da ita sai ta zan sallah 13. Shi na ce fi arba'in, inda ka bar sallah huɗu baka san wadda ka fara bari ba, kuma a nan ka ɗau wajibin sharɗan. Sannan baya ka nan ba sallah ce ta cikin yini guda ba, sallah ce wadda ka bari daban-daban ga kwanuka daban-daban. To ya ce to sai ka ce huɗu, tunda ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka ce huɗu sau uku. In ka ce huɗu sau uku sai su baka 12. In sun baka 12 sai ka mai da wadda ka yi ka fara da ita. Shi na ce fi arba'in, inda bar sallah huɗu bai san wadda ya fara bari ba, salasa ashara talaka, sallah 13 sun waje ba gare ka. Don haka nan sai mu ce to sallah da ta huɗu kenan ita a gurin ga. Sai mu dawo sallah da ta biyar. Sai mu dawo sallah da ta biyar. Anan mala ce ihdawu ishirina li hamsin hakaza, ihdawu ishirina li hamsin, ihdawu ishirina li hamsin, inda ka bar sallah biyat baka san waɗanda ka fara bari ba. Ina son a kula yau ba cikin yini guda ne ba, kuma ba wai dole sai cikin sati ɗaya ba, ba dole sai cikin wata guda ba, a'a watanni kai ko ma shekaru, amma dai ka san kana nan riƙe da waɗannan sallolin, ba lokaci guda kuma ka bar su ba. To in ka toramka ga wannan sai ka ce subahin ɗaya, la'asar biyu, magriba uku, a la'asar uku, magriba huɗu, isha'i biyat. Sai ka dawo ka ce kuma subahin ka koma mai sheta sai ta zan shidda, azuhur ta zan bakwai, la'asar ta zan takwas, magriba ta zan tara, isha'i ta zan sallah 10. Sai ka koma dawowa ka ce a subahin sai ta zan 11, azuhur sallah 12 kenan, a la'asar ta zan sallah 13, magriba ta zan sallah 14, isha'i sai ta zan sallah 15. Sai ka koma kuma sai ka ce subahin sai ta zan sallah 16, azuhur ta zan sallah 17, la'asar ta zan sallah 18, magriba ta zan sallah 19, isha'i sai ta zan sallah 20. Sai ka dawo ka koma wadda mai da wadda ka fara sai ta zan 21. Shi na nan walla ya ce wato 21, inda ka bar sallah 21, sallah 25 da ɗai, 21, sallah 21 ta tabbata la hamsin, inda ya bar sallah biyar bai san wanda ya fara bari ba, ya bar sallah biyar bai san wanda ya fara bari ba. Ashe na sai mu ce to tun da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka ce biyar, sai ka tsaya sau huɗu, biyar sau huɗu 20, sai ka mai da wadda ka fara da shi ya ƙa'ida ga wannan. Sai ka gwabci ciko in za ka ci sau, In ka ce huɗu, sai ka ce sau uku. In ka ce uku, sai ka ce sau biyu. In kuma ka ce biyar, sai ka ce sau huɗu. To in kai wannan sai lissafin kai sai ya hita. Shi na ce 21 li khamsin, inda ka bar sallah biyar baka san wadda ka fara bari ba, to za ka yi sallah 25 har wadda ka fara mai so, har wadda za ka koma mai suwa guda da shi na ce to li khamsin, inda ya bar sallah biyar. Fi sittiha, inda ya bar sallah shidda bai san wadda fara bari ba, sallah shidda nan mun sa biyar nan, shi kuma ga shidda shidda bai san wadda fara bari ba, az-zuhur, la'asar, magriba, subahin, az-zuhur, la'asar, magriba, isha'i, subahin, bai san wadda fara bari ba. Kenan a nan sai ya yi subahin ɗaya, az-zuhur biyu, la'asar uku, magriba huɗu, isha'i sai zan biyar, subahin sai ta zan shidda. Sai ya koma dawa koma kuma subahin bakwai kenan. Sai ya yi azuhur takwas, la'asar tara, magriba sai ya zan 10, isha'i 11, subahin sai ta zan 12. Sai ka koma dawowa sai zan waga ta zan 13, ita subahin kuma wata subahin sai zan wagga ta zan 14, azuhur 15, ita ko la'asar 16, magriba 17, isha'i 18, subahin kuwa. Sai ka koma kuma dawowa sai ka yi a subahin ɗin sai ta zamo 19, wannan sai ta zamo 20, 21, 22, 23, 24. Sai ka koma subahin kuma sai zan 25, 26, 27, 28, 29, sai zan 30. Kenan a nan abinda tsarin sai ka kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda. Sai ka ce shidda sau biyar. Shidda sau biyar nawa? 30. Shidda sau biyar haka na shidda sau biyar, sai ka bai da fara da ita. Don haka nan za ka yi sallah 30 sai ya zan da ɗai, sai ka yi 31, ita sallah 31 za ka yi nan. Haka nan inda ka bar sallah da ta bakwai, shi na nan mallah ce wa mahaza da abin da ya dabaranci wannan. In ka bar sallah da ta bakwai ɗin, in ka ba sallah ta bakwai ba jama'a, in ka bar sallah bakwai baka san wadda ka fara bari ba, to sai ka ce bakwai sau shidda. Shi ko bakwai sau shidda zai kasancewa 42 ko? Bakwai sau shidda 42. Sai ka bai da wadda ka fara da ta, sai ka yi sallah 43. Haka nan inda ka bar sallah da takwas ɗinta, har yau da wa mahaza, inda ka wa mahaza, inda ka bar sallah da ta takwas ɗinta, sai ka ce wato takwas sau bakwai sai zan 56, sai ka bai da wadda ka fara da ita. Haka nan wa mahaza, inda ka bar sallah da ta tara ɗinta, sai ka ce wato sallah tara, a sallah tara sau takwas sai zan 72, sai ka mai da wadda ka fara da ita. Sai zan haka nan wa mahaza har yau, inda ka bar sallah 10 ɗin, 10, to sai ka ce 10 sau tara sai zan 90, sai ka mai da wadda ka fara da ita wa mahaza. Amma kaga wannan yana da wuya ga yanzu kawai mutum fatawa ga irin wannan kauli, sai dai a ɗaukan mai wajibin wala su sharɗa. Sai a ce nawa kaka zato? Ya ce to shi abin da yake biye da shi az-zuhur, subahin, az-zuhur, la'asar, magriba, isha, amma ba yini guda ba su ba. Ya zan yi? Ta yake su gaba ɗaya haka nan shikenan. Allah sai a ce ka tuba ga Allah ka hukuma irin wanga abu. Cewa sai yayi wanga, to ba a mutum fatawa wannan. Amma dai mallah ya kashi matsayi na ilimi, kuma kai kana iya wa kanka zaɓi ga wannan. Amma ƙa'ida ta fatawa baka aza mutane ga abin da adda nauyi, musamman dai matsayi yana da hilafa, ko musamman matsayin an yi wanga yana halatta, an yi wanga yana halatta. To mutane a al'umma sauƙi an ka ce a neman musu, ba tsauri ba. Don cewa yanzu mutum ya sallah wajen 90 lokaci guda, to yana da waya. Amma idan ka biyo shi sannu, ka ce mai wannan yana halatta, wannan yana halatta, amma ta yi ka yawan ga eh zaɓen maka ne cewa shi zai iya waɗancan, wannan ba matsala. Amma kai kakka aza shi a matsayin fatawa ka ce dole sai ya yi wannan, yakan sa ma gaba ɗai gaba ɗaya ma ya ƙi mi Ya ƙi ma rabka sallar nan. Don haka a nan sai a kula sadda duk za a ba mutum fatawa, to a san fatawar da za a bashi domin a riƙe shi ga addini, ba a kore shi ga addini ba. A riƙe shi ga addini, ba a kore shi ga addini ba. Malamai suna ce addini surun wal khilafatu bai'atun wal amru shura wal huququ qada'u. Addini abu na mai sauƙi. Da shi na ce ihdawa ishirina, sallah 21 ta tabbata da hamsin inda mutum ya bar sallah biyat. A ya ce fi sittiha, ya ce haka za ta ma fi sittiha, inda mutum ya bar sallah shidda bai san wadda ya fara bari ba, shi ma sai ya ce wato shidda sau biyar, sai ya zan 30, sai mai da fara bari. Wa sab'iha, inda ya bar sallah bakwai bai san wadda ya fara bari ba, to shi ma sai ya ce bakwai sau shidda, sai ya kasance 42, sai mai da wadda ya fara bari da ita. Haka nan ce wa ma haza, da abin da ya dabranci wannan, inda mutum ya bar sallah wato takwas bai san wadda ya fara bari ba, sai ya ce takwas sau bakwai, kenan sai ya zan a 72, sai mai da wadda ya fara bari. Haka nan inda mutum ya bar sallah tara bai san wadda ya fara bari ba, sai ya ce nan wato tara, sai lisahin kenan wato tara sau takwas, shi da 72, sai mai da wadda fara bari da ita. Don haka zai biyan wannan ga tsari. Sai ce to kamar nan mallan an samai tambayar, to ya zan yi in gano irin wannan tsari? Ya ce to ai abin da tsari dabidu tsarin wannan matsalar, abin da aka so an ta dare baka bugi alman siya manta ta sallah fi aƙalla ga abin da bai kai ba bilwahid da sallah guda minhu da gare shi fayafi, sai wanga lissafi ya cin gare ka, sai ka bugi aƙalla bilwahidi fayafi, ka bugai da aƙalla da abin da bai kai aƙalla bilwahidi. Tunda nan ka ce sallah uku ka bari, to sai ka ce to kenan uku sau biyu aƙalla bilwahidi. Shine dabidu tsarin wannan matsalar, an ta darba ka bugi alman siya ban ta sallah fi aƙalla ga abin da bai kai bilwahidi da sallah guda ba. Haka nan in ka ce sallah ta huɗu kenan, sai ka ce huɗu, kar ka ce sau huɗu, sai ka ce sau uku, kaga aƙalla bilwahidi. Haka nan in ka ce sallah biyar, sai ka ce biyar, sai ka ce sau huɗu, kar ka ce biyar sau biyar, aƙalla bilwahidi. In ka ce sallah shidda, sai ka ce shidda sau biyar, kar ka ce shidda sau shidda, shi ma aƙalla bilwahidi. In ka bar sallah bakwai, sai ka ce to bakwai sau shidda, kar ka ce bakwai sau bakwai, aƙalla bilwahidi. In ka bar sallah takwas, sai ka ce takwas sau bakwai, aƙalla bilwahidi. Shi ma in ka bar sallah tara, sai ka ce tara sau bakwai, sau takwas, shi ma aƙalla bilwahidi. In ka bar sallah 10 baka san wadda ka cikin wannan tsari, amma baka san wadda ka fara bari ba cikin su, shi ma sai ka ce 10 sau tara, to shine aƙalla bil wahid. Kuma kowace in ka kai ga wannan lissahi, sai ka ƙara mata guda guda sama don a samu tartibi aka ba da, saboda ka ɗau wajibin sharɗan ba wajibin wani sharɗan ba. Wannan shine ƙarshen babi wanda muke tahe da shi a can farko. Mallam ya ce ya waƙe shi fi ilmi babai da ba'i fa'ita wasahawi linnazir fiha qa'ita. To ya ce fi ilmi babai, sai aka dawo sai ce albabul awwal fi qala'il fawaid. To yanzu mun ƙara babul awwal, yanzu abin da ya rage mana insha Allah za mu shiga cikin babu sadi, nan na za mu ganin gyaran sallah da irin sahau da qabla da abin da ya kama da wannan. A nan in kun diba doron kona na bar kaza a zamanin ka ba cikin sallah ta lalace ba. An kula ga nan ba mai magana ka bar raka'a ba, ko ka bar ruku'i, ko ka bar sujuda, ko can ka yi tohi, ko ka rage kaza. Duk in ka diba cikin karatunmu da ya gabata babu wannan, illa ka bar sallah ta kaza, ko na tuna da sallah kaza, ko ban tuna ta ba sai ran kaza, ko ina cikin tuna kaza. Duk waɗannan suna muka yi magana akai. In Allah ya so darasinmu na gaba za mu ɗauka babi na biyu wanda za mu magana cikin gyaran sallah da ɓacinta. Za mu ga alƙablu da ba'ad wadda za a gyare-gyare, musamman wannan matsalar ta yi abkuwa bisa ga wagga da muka yi wagga matsala, don ita cikin sallah wagga abu yake, don haka sahidu sallah na ana yinta. Ita ko wancan qada'i ba kowa wata nan zai samu wannan matsalar ba, amma wagga to zaka iska ta kowa da kowa ce. Za mu rakkaza Allah su hankalinmu akan wannan matsalar, da fata Allah ka mana muwafaqa, ka mana ijaba ga wannan aikin, ka sa mana ikhlasi gare shi, ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Ka zamanar da ƙasar mu da jihar mu lafiya, ka kare mu daga tashin hitina ko.